Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Bayan ficewar Yahaya da sarkin lambu, sai sarki ya fuskanci malam ya ce, Malam Ahmadu, ka ga wannan lamari mai baƙanta rai dai. Ni kuwa in har wannan magana ta tabbata gaskiya, to zan zamo wanda ya fi kowa mamakin mata, don irin yadda na amince wannan mata, na sakar mata komai, na kori sauran matana saboda son da nake mata. Kuma Allah gafarta malam, saboda amincewar da na yi mata, ta sa na wulaƙanta ‘yata har na sauya mata gida. Don ma a wancan lokacin na yi dacen ɗaukar shawarar wasu mutanen kirki cewa kada in sa a sare wa ‘yar tawa kai. Malam, in har wannan magana ta tabbata, to daga yanzu matan ƙasata kaf za su riƙa wahala kamar yadda mazaje suke, har yaƙi za su riƙa zuwa, sai an fara kashe su tukunna kafin maza su shiga. Kai har da ‘yar tawa duk za a haɗa, don ba zan ƙara saurarawa wata ‘ya mace ba. Sai malamin ya ce, Allah ya huci zuciyarka, ai laifin wani baya shafar wani, don duk ‘yan adam ba su taru sun zama ɗaya ba. Allah cikin hikimarsa ya yi kowa daban-daban, kowa da irin halinsa da kuma irin fahimtarsa. Don kuwa akwai matan da in har ka gansu har zuciyarsu sai ka rantse cewa waliyai ne, kuma hakan suke. Saboda haka ina roƙon sarki ya huce kuma ya bi komai cikin nutsuwa. Sarki ya ce, haka ne malam. Shigar sarki cikin gida ke da wuya, sai ya sanar da sarauniya cewa ya sa an kama Yahaya har ya ɗaure shi na tsawon kwanaki 5 yana jiran a yanke masa hukunci. Amma da yake jama'a ba su san laifin da ya yi ba, sai suka yi ta ba da haƙuri. Ni kuma don kada a ga kamar kan zalunci ne na ɗaure shi, sai na nuna musu cewa ke ce ya yi wa rashin biyayya. Amma da roƙo ya yi yawa a gaban mutane da aka zo da shi, sai na yi masa gargaɗi mai ƙarfi cewa ke uwar gijiyarsa ce, kuma daga yanzu duk abin da kika umarce shi, to lallai ya aikata, kuma kada ya sake yin kuskure irin wanda ya yi da. Kuma don in nuna wa jama'a cewa na huce da kuma irin adalcina, sai na naɗa shi matsayin mai kula da gidan hutawa na. Kin san tun da yaron nan Sallau mai kula da wurin ya koma ƙauyensu don lura da tsohuwarsa, ban sake ɗaukar wani a wurin na dindindin ba. Sai dai dogarai su je su share su rufe kawai. Sannan kuma sai na ga gaskiyar masu bani shawara ne, bai kamata a kashe yaro saurayi kuma kyakkyawa kamar Yahaya ba. Gara dai a tsawatar masa. Murna ta lulluɓe sarauniya a ɓoye don jin cewa sarki ya umarci Yahaya da yi mata biyayya a game da duk abin da ta umarce shi. Nan take kuma ta ji wani irin shauƙi mai tsananin gaske na kaɗaituwa da Yahaya ɗin ya zo mata. Shi kuwa Yahaya sai ya mayar da hankalinsa wurin ci gaba da kulawa da gidan hutawar sarki. A kullum in ba aiki yake yi ba, to yana tare da sarkin lambu ko kuma yana makaranta wurin malaminsa, don kuwa akwai mai tsaro a gidan hutawar. Kuma a ɗabi'ar sarki baya zuwa sai ya aiko cewa yana nan tafe. Waɗancan abubuwan da suka yi ta faruwa waɗanda kuma suka sa tsoro a cikin zuciyar Yahaya da kuma tunanin cewa yanzu ba shi ne ke kai kayan lambu gidan 'yar sarki ba, sai suka sa aka ɗauki kwanaki Yahaya bai je wurinta ba. Bari dai in je in gaida Gimbiya. Ya je ya same ta cike da baƙin ciki kuma har ta fara fita hayyacinta. Yahaya ya yi maganar duniyan nan amma Gimbiya ta ƙi amsawa. Ta buɗe bakinta tana magana. Babu shakka ku maza kuna da wuyar riƙe al'amuran soyayya. Bayan mace ta amince tare da sallamawa ta ba ku amana. Amma gashi ko ina ba a kai ba har ka soma biri-biri. To ina kuma ga ka aure ni na koma ƙarƙashin ikonka. Saboda haka ina roƙonka ya kai masoyina, don Allah kada ka ci amanata. Yaya ya duƙar da kai ya ce, Ni dai haƙuri kawai zan baki saboda rashin zuwa na tsawon kwanaki masu yawa haka. Gimbiya ta ce, To menene dalilin rashin zuwan naka har kwana 11? Yaya ya amsa mata da cewa, masoyinki yana can kwana 5 a cikin gidan yari, cikin tsutsotsi da sauro da ƙwari da sauran wahalhalu. Amma fa ki sani cewa waɗannan ba su suka fi damuna ba fiye da ƙaunarki da kuma tunaninki.
Babbar sa'ar da na yi kasancewar zobenki yana hannuna. Da na kalle shi sai in sami nutsuwa har in sami damar yin barci. Kuma lokacin da na fito sai tsoro ya lulluɓe ni. Da kuma kasancewar duk hankalina baya jikina. Kuma in na zo a wancan lokacin kika gani, to hankalinki na iya tashi. Shi ne na je na sarara tare da fuskantar sabon aikina. A haka har hankalina ya dawo jikina. Wannan shi ne dalilin rashin ganina tsawon waɗancan kwanaki, amma kuma yanzu ina fatan komai ya wuce. Don gani a wurinki, ya ke sarauniyar raina. Tausayinsa ya kama Gimbiya ta ce, ya kai inuwar raina, kai kuwa menene dalilin da ya sa aka kai ka wancan mugun gida? Yahaya ya ce, in kika tuna kwanaki kin yi mini gargaɗi akan cewa in kula da macijiya kada ta sare ni ko? To zancenki ya tabbata gaskiya, don kuwa ta kawo mini sarar, amma cikin ikon Allah ba ta yi nasara ba. Ya kwashe labarin abin da ya faru tsakaninsa da sarauniya, ya labarta mata, sannan ya ce, sarki ya yarda da zancen matarsa, ya sa aka kama ni aka kai ni gidan yari tare da umarnin cewa a dandake ni bayan kwana 7. Allah ya taimaki sarkin lambu ya je ya fanshe ni, amma ba don haka ba, ai da tuni na gama yawo. Wani gaurayen tausayi da kuma murna ta kama Gimbiya sai ta ce, ai dama na gaya maka ita wannan mata gara saran gamsheka da saranta. Ni dai babu abin da zan ce sai dai in sake baka haƙuri kuma in yaba maka don ka isa ɗa. Don da a ce kai mutumin banza ne irinta, to lallai da ka biya mata buƙatarta kun halaka tare. Suka dai ci gaba da hirarsu irin ta masoya har zuwa lokacin komawar Yahaya gida ta raka shi. Aka ɗauki lokaci kamar ba a taɓa yin wata magana irin wadda ta shafi Yahaya da sarauniya ba. Rana sai sarki ya shirya tafiya zagaye na kwana 7, amma ya ce ba ya son tafiya da mutane da yawa don yana son wannan ta kasance ziyarar bazata ce a wurin hakimin da zai ziyarta ɗin. Saboda haka sai ya ɗebi mutane 10 kacal. Ya bar waziri tsaron gari, aka yi masa rakiya kamar yadda aka saba, shi kuma ya ci gaba. Ya iso yankin wani hakimi sai ya sanar da shi cewa yana son zai yi ‘yan kwanaki a nan don hutawa, amma ba ya son kowa ya sani. Aka kai jama'arsa masaukai, ya ce su je su huta har sai lokacin da ya neme su. Ba tare da sanin kowa ba, ya ɗebi amintattu guda biyu daga cikinsu. Tare da sarki suka sauya kamanni kamar masu fatauci, suka juya suka koma cikin gari. Akwai wani gida wanda ba shi da nisa da gidan hutawar sarki, wanda kuma mallakinsa ne. A nan ya sauka, ya umarci waɗannan amintattun nasa cewa su je kusa da fada su yi ta kanakainarsu cikin sirri, su lura da kyau matuƙar sarauniya ta fito komai dare komai rana duk inda ta sa ƙafa ko kuma ta je to su rugo su sanar da shi. Suka ce an gama. Washe gari tun safe har dare babu abin da ya faru. A rana ta uku ne da tafiyar sarki, can bayan ɗagawar hantsi, sai ga sarauniya ta fito tare da wasu yardaddun bayanta su biyar, uku maza biyu mata. Ta nufi gidan hutawar sarki, ta shige tare da kuyangi, ta bar mazan a ƙofar gida ƙarƙashin wata itaciyar suna hutawa. Duk a idanun waɗancan amintattun bayi na sarki haka ta faru. Suka shiga wurin sarki suka ce yanzu dai ba ta da nisa da shi don kuwa tana can cikin gidan hutawarsa. Ya fito cikin sauyin kamanni da umarnin cewa kada kowa ya biyo shi. Akwai wata ‘yar hanya da ta bi ta bayan gidan. Ta nan sarki ya kewaya ya kama katanga ya haye, ya saɗaɗa ta baya har sai da ya gane ɗakin da Yahaya yake, kuma ya ga alama yana aiki ne a ɗaya daga cikin ɗakunan sarki, kuma ga alama ya riga ya gaida Gimbiya kafin ya koma bakin aikinsa. Sarki ya hango sarauniya can tsakar gida tare da kuyanginta tana ta shawagi cikin iko da isa. Sarki ya yi ƙoƙari ya ja jikinsa zuwa ƙarƙashin wasu furanni da ke bayan tagar ɗakin hutawarsa, ya laɓe a daidai lokacin da yake jiyo maganar sarauniyar tana cewa kuyangin, sai ku koma can babban gida, ni ina tahowa can anjima, don ba na son yawan damun mutane ne nake tunanin in zo nan kawai in ɗan huta kaɗan. Ba su daɗe da tafiya ba sai ta yi wuf ta shiga ainihin ɗakin da sarki ke hutawa. Ta kama tagar ɗakin ta buɗe. Sarki da ke laɓe bai ankara ba, kawai sai gashi yana kallon sarauniya ƙarara. Ya dukar da kansa, ita kuma ta kalli inda yake laɓe. Amma ikon Allah hankalinta ashe ba a wurin yake ba. Ta rabka wa Yahaya kira, shi kuma ya shigo yana zaton ko za ta ce an yi wani abin ne ba daidai ba.
Ta dube shi ta ce, "Ya kai kyakkyawan saurayi Yahaya, na lura dai kai yaro ne, baka san mai son ka ba, kuma ba don ina matuƙar son ka ba, da tuni ka zama ɗan gida a lahira. To dai ka ga yanzu daga ni sai kai, kuma lallai ne yau ka biya mini buƙatata, ko na samu ƙwalamata ta koma, kuma kai ma in ƙyale ka ka huta, ba zan sake damun ka ba. In kuma har ka amince cewa bayan wannan karon za ka ci gaba da biya mini buƙatata a duk lokacin da na buƙace ka, to lallai ka sani cewa babu wanda zai fi ka jin daɗi a garin nan. Don duk tsananin mulkin wannan tsohon idan na gifta masa kara, baya tsallakewa. Don tsananin sona da yake yi bai taɓa yi mini musu ba. In kuma har kana tsoronsa ne, to ka sani cewa yana can ya tafi gewaye." Sarki da ke laɓe da ya ji irin butulcin matarsa, ransa ya matuƙar ɓaci, hankalinsa ya tashi, duniya ta masa baƙi ƙirin. Ya tuna irin yadda ya sakar mata komai, iko da mulki duk a hannunta. Ya tuna yadda ta yi sanadi da makirci ya kori sauran matansa uku. Ya tuna yadda ta sa ya wulaƙanta sarkin yaƙinsa wanda yake matuƙar ji da shi ba tare da haƙƙinsa ba, da kuma yadda wannan makirar mata ta sa ya wulaƙanta ‘yarsa da sauran wasu abubuwa mara kyau ga jama'a. Ya ciji ɗan yatsarsa da ƙarfi har jini ya riƙa ɗiga, amma zafin bai dame shi ba, don yana son sai ya ga ƙwal uwar daka. Sai Yahaya ya ce, "To amma ya kamata ki ji tsoron Allah, ki sani cewa abin da kike nema na da shi haramun ne, sannan kuma akwai wani haƙƙi na aure a kanki. Kuma in shi mai martaba baya kallon mu, to ai Allah baya gyangyaɗi, kuma yana kallon abin da muke yi. Don Allah ina roƙonki ki ƙyale ni, kuma ni a wurina zan ɗauka cewa wannan bai taɓa faruwa ba, kuma ba zan faɗa wa kowa ba cewa kin zo nan." Sarauniya Zinaratu ta ce, "To shi kenan, ka manta cewa Allah ɗin da kake magana mai gafara ne, kuma kullum neman gafararsa muke yi? Sannan kuma da kake maganar cin amanar mijina, shin ka san kuyangi nawa shi sarkin yake keɓewa da su, waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, ko kuwa ni kaɗai ya tsayawa?" Yahaya ya ce, "Wataƙila in baki manta ba, kin ce kuyanginsa, kuma kin sani cewa halas ne su a wurinsa ya keɓe da su ko?" Sarauniya ta sake cewa, "Yaro yaro ne, shin ka manta da ni da shi ai duk abu ɗaya ne, duk ba sha'awa ake yi ba? Kai dakata, kada ka tsaya ka nemi kawo mini wani ƙabli da ba'adi. Idan kana son ranka to ka biya mini buƙatata kawai ka huta, in ba haka ba kuwa to lallai zan yi maka sharri fiye da wanda na yi wa sarkin yaƙi. Na san wataƙila ko ya taɓa baka labari ko?" Tana yin wannan magana sai ta yi ruf ta rufe ɗakin da suke ciki, ta riƙe mabuɗin a hannunta. Kafin ƙiftawa da bismillah sai ga ta timɓir huntu. Yahaya na ganin haka sai ya sa tafukan hannayensa biyu ya rufe idanunsa ya ce a zuciyarsa, "Allah ka tsare ni daga sharrin wannan shaiɗaniya." Sai ya ce mata, "Babu shakka ke mayaudariya ce, kin cuci kanki, kin cuci mijinki, kuma kin ci amana. Kuma gashi kin yi rashin sa'a, buƙatarki ba za ta biya ba a kaina. Ba irina ake tunkara da wannan sharri ba. Na yi rantsuwa da wanda raina ke hannunsa da in biya miki buƙatarki ta irin wannan hanya, gwara in faɗa wuta ta cinye ni da raina. Allah dai wadaranki." Duk maganan nan da yake yi idanunsa na rufe, ita kuwa tana tsaye timɓir. Zuciyarta ta hasala saboda baƙaƙen maganganun da yaro ƙarami ke danƙara mata. Tana ganin wai har zaginta yake yi, abin da ko sarkin garin bai isa ba. Sai ta fara zagin Yahaya, zagi mai tsanani. Ta matsa jikin ragaya, ta ɗauko wata wuƙa da ke wurin ta nufo shi. Ganin haka, sarki da ke laɓe bai san lokacin da ya ƙundun bala ba, ya kama taga ya duro cikin ɗakin a daidai lokacin da ta ɗaga wuƙa za ta daɓa wa Yahaya, wanda har yanzu idanunsa ke rufe. Bai san abin da ake ciki ba. Da gaggawa kafin ta san abin da ya duro cikin ɗakin, sarki ya ture ta ta faɗi ƙasa, wuƙar ta faɗi gefe ɗaya. Jin irin wannan motsi sai Yahaya ya buɗe idanunsa suka yi ido huɗu da sarki. Ai nan da nan sai jikinsa ya fara rawa yana cewa, "Na rantse da Allah yallaɓai, ita ce take so ta yaudare ni, wallahi tallahi ba ruwana ranka ya daɗe." Sai sarki ya ce, "Aminci a gare ka ya kai ɗan Hamidu, lallai kana daga cikin samari masu mutunci. Gaisuwata da girmamawata a gare ka ya kai ɗan halas." Da sarauniya ta ji abin da sarki ya ce da Yahaya sai ta fashe da kuka ta ce, "Wato ka yarda da maci amanarka, lallai na san baka sona, saboda haka yau ba zan kwana a wannan gari ba."
Sarki ya juya gare ta cikin fushi ya ce, "Yi mini shiru, yau dai asirinki ya tonu. Algunguma, maci amana, yau makircinki ya ƙare, yaudararki ta fallasu. Na gode wa Allah da baki kawo mini mugun ɗa gidana ba. Muguwa, baƙar shaiɗaniya, Allah dai wadaran irinki." Yana gama faɗin hakan sai ya sa takobi ya ɗauke mata kai, nan take ta yi ‘'yan shure-shurenta ta mace, babu mutunci, babu lada, ta yi shahadar bunsuru. Sarki ya juya ga Yahaya, wanda har yanzu yake ta kaɗuwa da kyarma, ya matsa kusa da shi, ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ya kai ɗana Yahaya, babu shakka kana daga cikin mutane amintattu. Duk yadda aka yi daga babban gida ka fito, wato gidan tarbiyya. Daga yanzu ni na ɗauke ka ɗana, mahaifinka ya haife ka ne kawai, amma ni ina ji a raina yadda yake ƙaunar ka, ni ma haka nake ƙaunar ka. Na gode yadda ka kare mutuncina, baka yarda ka biya wa wannan shaiɗaniya buƙatarta ba. Don duk mutumin da ya san matarka, to babu shakka ya gama da kai. Da a ce ta haɗu da irin 'yan banzan samarin nan ne, da tuni ya gama da ita, ya riƙa ganina sororo, wai ni ina mulki, alhali ga wanda ya fi ni mulki can gefe guda. Yanzu ma Allah ne kaɗai ya san waɗanda ke ganina a haka." Ya ci gaba da yi wa Yahaya jawabi. "Tun lokacin haɗuwarmu ta farko da kai a lambu, na amincewa raina cewa kana da nutsuwa da hankali. Ni dai ina yi maka addu'a da fatan gamawa da rayuwarka ta duniya lafiya." Yahaya ya yi godiya saboda girmama shi da sarki ya yi. Sarki ya ce masa, "Akwai sauran magana ya kai ɗana, ina son ka yi mini alƙawarin amincewa da abin da nake so in faɗa maka." Yahaya ya ce, "Allah ya baka nasara, in abin da zan iya ne to zan amince tare da alƙawari, amma in wanda ba zan iya ba ne, to yallaɓai don Allah sai ka yafe mini." Sarki ya ce, "To ya kai Yahaya, dama ina da wata ‘ya guda ɗaya wadda ta yi ilimi mai yawa kuma fanni-fanni, tana da hankali da nutsuwa kuma ga kamun kai. Allah kuma da ikonsa ya yi mata kyau kamar ‘yar aljanu. Ko da yake ‘yata ce, amma na tabbata a cikin abin da na faɗa maka babu ƙari. Ya kai Yahaya, ita ce nake so in haɗa ku aure, don ina son in haɗa zuri'a da kai." Wani irin gauraye na tsananin murna da mamaki suka kama Yahaya, sai riƙa jin kamar ya mutu ne an yi masa albishir da aljanna. Don tsananin daɗi da farin ciki, ya rasa yadda zai yi wa sarki godiya. Wani natsatsen murmushi kawai da ya liƙe a fuskarsa. Sarki ya ce masa, "Biyo ni." Yahaya ya bi shi a baya. Ba su zame ko'ina ba sai gidan Gimbiya. Sarki ya ce wa Yahaya, "Dakata mini a wannan zauren." Ya shiga wurin ‘yarsa ya tarar suna ta hirarsu da dariya ita da masu mata hidima. Sai gyaran murya suna ganinsa duk sai suka tashi suka yi gaisuwa. Ita kuma Gimbiya mamaki ne ya lulluɓe ta. Kasancewar tun dawowarta wannan gida sarki bai taɓa zuwa ba, kuma ya hana ta je gaishe shi. Don matarsa ta riga ta shiga tsakaninsu. Ta ƙura masa ido ƙuri kamar wadda bata san shi ba. Ƙwalla na kwararowa daga idanunta tana gudana a kumatunta. Ganinta a cikin wannan hali shi ma sarki sai da ƙwallar ta riƙa gangarowa ɗaya bayan ɗaya, abin dai gwanin ban tausayi. Ya matsa kusa ya rungume ta yana tausarta da cewa ta haƙuri da wasu abubuwa da ya mata kan kuskure. Ya yi mata alƙawari hakan ba zai sake faruwa ba, tare kuma da albishir cewa zai mayar da mahaifiyarta gidansa. Suka ɗan yi hirarsu irin ta mahaifi da ‘ya. Sarki ya dube ta ce, "Ya ke gudan jinin zuciyata, na zo ne don in sanar da ke cewa na yi miki miji kuma ranar Juma'a zan ɗaura miki aure da shi." Yarinya tana jin abin da mahaifinta ya ce sai gabanta ya faɗi, hankalinta ya tashi, ta tuna soyayyarsu da Yahaya da kuma irin alƙawarin da ta yi masa. Sai kawai ta sunkuyar da kai ƙasa tana zubar da hawayen ƙwalla, tana zubar da wata ƙwallar. Ganin haka sai sarki ya ce mata, "Ya ke ‘yata, kin san dai cewa ba zan zaɓar miki abin da bai cancanta ba, ko ba komai akan lura da abubuwan da suka gabata. Ina ganin bai kamata in sake ƙoƙarin saka ki ko kuma in yi miki sanadin abin da zai cutar da ke ba. Ina roƙo ki share mini hawayena ki auri wannan saurayi da nake so." Yarinya ta sunkuyar da kai ƙas tana mai cewa, "Ya kai babana mai girma, ai ba sai ka roƙe ni ba, don kuwa ni kayanka ce, kuma dole ne in bi abin da kake so. Amma a gaskiya abin ne ya yi mini nauyi. Na ji kamar an ɗora wani gungumen dutse a zuciyata.
Don a duniya in baka zauna da wanda kake so ba, to babu shakka akwai damuwa. Akwai wani alƙawari ne da na ɗauka wanda ya sa nake jin dama a ce mutuwa ne maimakon saɓa shi. Amma baba, na amince, don duk ɗan kirki dole ya share wa mahaifinsa hawaye in yana neman albarka. Da sarki ya ga hankalin ‘yarsa ya yi matuƙar tashi, sai ya ce mata, ya ke ‘yata, na ga hankalinki ya tashi, kuma daga yau na ƙudiri aniyar cewa ba zan sake miki wani abu wanda zai tayar miki da hankali ko kuma in jefa ki cikin damuwa ba, matuƙar dai ba kya so. Sai miƙe ya fuskanci hanyar zaure, ya yi kiran Yahaya yana mai nufin cewa ya shigo cikin gidan. Shi kuma Yahaya ya amsa ya shiga, ita dai Gimbiya kanta na sunkuye, ko buƙatar ganin ko wane ne ma ba ta yi. Sai sarki ya ce, ya kai ɗana Yahaya, ka yi haƙuri kan alƙawarin da na yi maka, don kuwa ‘yata ta ce ba ta son ka, amma kada ka damu, ni zan auro maka wata. Jin mahaifinta ya ambaci sunan Yahaya, sai yarinya ta ji kamar wata aradu ce ta sauka. Firgigi ta ɗago kanta suka yi ido huɗu, sai ta ga ashe Yahayanta ne. Sai ta buɗe baki cikin mamaki, ta riƙe mutsutsuke idanunta, tana tunanin ko dukkan abubuwan da ke faruwa mafarki ne, ko kuwa ta tsunduma ne a cikin kogin tunani. Da sarki ya lura da abin da ke faruwa, sai wata irin murna ta sirri ta lulluɓe zuciyarsa, ya shuri takalminsa, ya kama hanyar fita yana mai cewa, to ni na koma fada, bari in bar ku ku ɗan zanta ko. Bayan fitarsa sai suka yi ta mamakin irin wannan al'amarin mai ban mamaki. Yahaya kuma cewa ya yi, tsarki ya tabbata ga wanda ke haɗa abin da yake so. Ta tambayi Yahaya labarin yadda abin ya wakana haka, shi kuma ya kwashe kaf ya faɗa mata har da yadda sarki ya sare kan sarauniya da takobi. Komawar sarki fada sai sa sarkin dogarai a je gidan hutawarsa a ɗauki gawar sarauniya a tsaftace wurin. Ya ce, ina so a kai gangar jikinta can Jakara a jefa cikin ramin da ake kai waɗanda aka kashe, ungulai su ci, kuma ina so a feƙe itace a soke kanta a kafa a ƙofar fada don kowa ya gani. Aka kafe kan sarauniya a ƙofar fada, mutane suka yi ta zuwa birni da ƙauye suna ta kallo da maganganu barkatai. Wasu na cewa sarki ya yi zalunci, wasu kuma na ganin lallai akwai dalili. Bayan kwana 2 sarki ya sa aka yi yekuwa birni da ƙauye, ya aika wa abokansa manyan sarakuna cewa su yi haƙuri saboda irin wannan gayyata ta gaggawa da ya aika musu, wato gayyatar ɗaurin auren ‘yarsa a ranar Juma'a. Aka ƙawata gari da kayan kwalliya, manyan baƙi kuwa sai ɓarkowa suke ta yi daga ko'ina. Gari dai ya cika maƙil babu masaka tsinke. Ranar Juma'a kuwa kowa ya hallara aka ɗaura auren Yahaya ɗan Hamidu da Lubna ‘yar sarki Salahuddin. Bayan addu'o'i sai sarki ya miƙe ya yi godiya tare da bayanin kashe matarsa da kuma dalilin yin hakan ɗin, wato tsananin makirci da rashin amanarta. Ya ba da doka cewa duk wadda matarsa ta yi masa irin haka a faɗin ƙasarsa gaba ɗaya, to sarki zai aika da ita lahira matuƙar dai akwai hujja tabbatacciya ko kuma ingantattun shaidu. Daga nan kuma ya ba da sanarwar mayar da sarkin yaƙinsa kan muƙaminsa, ya mayar da matansa uku da ya kora, sannan kuma ya naɗa ango Yahaya a matsayin sabon magajin gari tare da mallaka masa gidan hutawa na sarki wanda yanzu aka yi matuƙar ƙawata shi fiye ma da gidan sarki don tarewar amarya. Sarki ya kammala jawabinsa da cewa daga yau kuma na buɗe biki na kwana 7. Shagali ya kankama babu kama hannun yaro, mawaƙa da maroƙa kowa sai washi yake yi. Abinci da abin sha kuwa kamar ba sarrafa su ake yi ba. In aka ce za a ba da labarin duk abubuwan da suka faru sai kifin rijiya ya ƙaryata mutum a banza. A kwana tashi ba wuya kwanakin biki 7 suka cika, wato za a kai amarya gidan mijinta don a sallami kowa ya kama gabansa. Aka ɗora ta a kan wani irin doki na alfarma, in ka ga irin yadda dokin nan ke sassarfa cikin taƙama, dole ne ko kai waye abin ya burge ka. Masu kaɗe-kaɗe da raye-raye suna yi, mata masu rakiyar amarya kuwa aƙalla ba a ƙasara ba a sami 500. Abin baƙin ciki, ana gab da isa gidan ango, wato magajin gari Yahaya, sai kawai sarkin aljanu Shamuna ya sure ta ya yi sama da ita. Mutane babu yadda za su yi su cece ta, sai dai ɗaga kai sama kawai. Ita kuwa amarya sai ihu take ta ƙwalawa tana kiran sunan mijinta Yahaya Har ta ɓace aka daina ganinta. Baƙin ciki baya misaltuwa a wurin mahaifinta da mijinta a lokacin da kowannensu ya sami labarin abin da ya faru. Sarki faɗowa ya yi daga karagar mulki, shi kuma Yahaya nan take ya faɗi sumamme. Aka yayyafa wa ango ruwa ya farfaɗo, ya nufi fada yana kuka. Sarki na ganinsa sai shi ma ya fashe da kuka. Sauran mutanen gari kuwa duk kowa sai ya yi zugun-zugun cikin ɓacin rai da jimami. Bayan 'yan kwanaki da faruwar wannan lamari, sai sarki ya tara 'yan majalisarsa ya ce musu, ina mafita? Malam Ahmadu, wato malamin magajin gari Yahaya, ya ce, Allah ya ba sarki nasara, a kwanakin baya na yi wani baƙon malami daga can ƙasar Arewa. Muna hira da shi ya bani labarin sarkinsu cewa wani aljani ya ɗauke masa tasa 'yar. Sun sami labarin cewa akwai wani gida ne a kan ɗaya daga cikin tsibiran nan na cikin tekun da ke bayan duniya. To a nan yake ajiye 'yan matan. An yi bayanin cewa ko a mafarki ba a taɓa samun ɗan adam ɗin da ya taɓa zuwa wurin ba. Na kuma ji labarin cewa wancan sarki ya koma gida, ya dakatar da fita neman 'yar tasa. Sauran labarin ne ban sani ba. Da Yahaya ya ji wannan bayani sai ya miƙe a gaban sarki ya ce, yau rana ce ta farin ciki a wurina, tun da yake har za a iya samun wanda ya san inda matata take, ni dai ban ga ta zama ba. Ina roƙon in sarki ya yarda gobe zan nufi arewa don neman labarin wannan aljani. Ba aljani ɗaya ba, ni ina jin ko sun kai dubbai ɗaruruwa ne, to zan tunkare su, kuma da ƙarfin Allah sai na gano matata ko kuma in mutu a kan haka. Sarki ya ce, ina yi maka addu'a da fatan samun nasara, amma lallai in za ka tafi sai ka sami jarumai. Ina ganin kamar guda 100 su yi maka rakiya. Sarki ya juya ya dubi ma'aji ya ce masa, sai a shirya musu dinari 20,000 don yin guzuri. Gari na wayewa Yahaya ya shiga gidan sarki, ya sallama da shi da kuma mahaifiyar matarsa, suka yi masa addu'o'in samun nasara da fatan alheri. Suka rabu kowa na kuka. Shi da askarawansa suka hau suka rankaya. Wannan shi ne labarin Yahaya ɗan Hamidu. To masu sauraro, mu je ga jarumi na gaba, wato Bashari. Bashari ɗan Salihu kuwa, wato saurayin nan maƙwabci kuma abokin da ya fito neman ilimi tare da 'ya'yan ɗan Hamidu. Bai yi tafiyar da ta wuce kwanaki 13 ba sai ya tsinci kansa yana kutsawa cikin wani daji mai yawan duhu da itatuwa. Wahala da gajiya suka sa shi ya fara tunanin juyawa da komawa gida, amma kuma sai tuna cewa aikata hakan zai iya zame masa babban abin kunya nan gaba. Haka nan dai ya yi haƙuri ya yi ta kunna kai ciki har sai da ya ji jikinsa ya kai yanayin da ba zai iya ƙara motsawa ko da da taku 100 daga inda yake ba. Lallai yana buƙatar hutu. Saboda haka sai ya sami tsakanin wasu duwatsu biyu da suka yi makaifa da juna. Ya shige ya yi rigingine. Bai daɗe da fara hutawa ba sai ya hango wasu mutane suna tahowa, waɗanda kuma da ganinsu ka san cewa kowanne akwai alamar kwarjini irin ta sarauta tattare da shi. Sun sa shugabansu a tsakiya, yana gaba suna biye. Kasancewar Bashari bai san abin da ke tafe da su ba, sai ya sake ɓoyewa a tsakanin duwatsun yadda ba za su iya ganinsa ba, amma kuma shi yana hangen su. Suna wucewa daidai inda yake kaɗan, sai ya ga ɗaya daga cikin mahayan ya lallaɓa ya sa kokara ya buge kan shugaban nasu da ke gaba, ya faɗo daga kan doki. Suka taru suka yi ta bugunsa har sai da ya daina motsi, ga alama dai ya mutu. Abin da ma ya sake dakatar da su shi ne suna cikin wannan aiki sai ga wani ƙaton zaki ya fito daga cikin daji yana gunji ya nufo su. Suka taru suka fafata har sai da suka kashe shi, kuma ga dukkan alamu sun yi matuƙar jin daɗin fitowar zakin a daidai wannan lokaci. Dalili kuwa shi ne irin yadda suka tuɓe wancan shugaban nasu da suka kashe daga cikin tufafinsa, suka yayyaga, sannan suka sa su face-face cikin jini, suka cicciɓi mataccen zakin, suka ɗora a kan dokin marigayin, suka dawo kan gawar mamacin suka ɗauke ta suka sa a cikin wani buhu na algarara, suka ɗaura bakin, suka yi kama-kama suka jefa cikin wani rami mai zurfi, sannan suka ja suka koma cikin daji. Duk fa abin da suke yi a kan idanun Bashari ne. Bayan tafiyarsu sai ya fito daga inda yake ɓoye, a tsorace jikinsa na rawa. Yana ta mamakin yadda hakan ta kasance. Ya fara tunanin ko zai bi mutanen nan ne don ganin yadda za su yi da rigar ɗan uwansu kuma.
Kuma ina za su je? Sai kuma ya tuna ai su kansu dawakai suke da shi, shi kuma yana ƙasa, kuma in har suka gane yana bin su, to babu shakka halaka shi za su yi. Sai ya sauya shawara, ya ƙudiri aniyar cewa duk yadda za a yi ya kamata ya shiga cikin ramin nan ya gwada ceto mutumin nan. Mai yiwuwa yana da rai, in kuma ba shi da rai to sai dai Bashari ɗan Salihu ya yi iyakacin abin da zai iya. Ya tuɓe rigar jikinsa ya nufi ramin da niyyar shiga, amma da ya leƙa ya hango zurƙeƙen zurfi mai duhu da ke wurin. Sai tsigar jikinsa ta tashi, ya tabbatar da cewar ba zai iya ba. Ya zauna yana ta tunanin abubuwan da suka faru cikin abin da bai kai sa'a ɗaya ba da ta wuce. Zuciyarsa ta riƙa faɗa masa cewa babu yadda za a yi a jefa mutum cikin wannan rami sannan a ce zai rayu. Sai yanke shawarar rabuwa da al'amarin wannan mutumin wanda tasa ta ƙare. Bai bar wurin ba sai ji nishi kamar na ɗan adam. Ya duba amma bai ga kowa ba. Can sai sautin nishin ya riƙa ƙaruwa. Shi kuma ya saurara da kyau ya kuma fahimci cewa lallai mutumin nan ne na cikin rami na da sauran numfashi, wato bai mutu ba. A zuciyarsa sai ji cewa ko zai halaka ne wurin ƙoƙarin ceto wannan bawan Allah, to sai kuwa ya gwada. Ya tashi ya ɗan kewaya cikin dajin, ya sami itacen kargo. Ya sara ya yi ta ɓare bayansa yana tarawa har sai da ya sami wanda ya tuƙa igiya mai tsawo da kaurin gaske. Akwai wata itaciyar ƙirga kusa da ramin, a jikinta ya ɗaura igiyar kamar dabaibayi. Ya zura cikin rami ya kama ta ya yi ta shiga har lokacin da ya ji cewar igiyar na dab da ƙarewa, kuma ya sakankance cewa lallai akwai sauran tafiya. Wato dole ya koma kenan. Ya lalaba ƙafarsa ta dama ƙasa sai ji ya tokari wani abu. Ashe an yi sa'a ne a lokacin da aka jefo buhun. Ya sarƙe a jikin irin itacen nan da kan fito a gefen rami ta ciki. Ai sai murna ta kama Bashari. Ya lallaɓa da sauran igiyar da ta rage ya ɗaura buhun tumu, sannan ya saɓa a wuyansa ya riƙa kamo igiyar don ƙoƙarin fita. Hannayensa duk sun gaji, babu abin da suke fitowa sai jini saboda suɓulewar da suka yi a dalilin nauyin shi kansa da kuma na mutumin da ke cikin buhu. Ashe matsala na nan waje tana jiransa. Ya rage kaɗan ya fito sai kawai ya ji wata murya daga cikin bakin ramin tana cewa, "Yau kwanan ku sun ƙare kai da shi, ashe gara da aka ce in dawo, to yau a lahira za ku kwana."
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.